Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport Hausa News. A yau ne muke samun labarin cewa ɗan wasan tsakiya na Argentina Enzo Fernandez mai shekara 23 na son raba gari da Chelsea ya koma ƙungiyar Barcelona, duk da cewa kwantiraginsa ba zai ƙare ba har zuwa kakar 2032 a ƙungiyar ta Chelsea. Bayern Munich ta saka ɗan wasan Fulham da Portugal Joao Palhinha mai shekara 28 cikin jerin 'yan wasan tsakiya da take son ɗauka a wannan kakar. Liverpool na sa ido kan ɗan wasan Fulham da Ingila mai shekara 26 Tosin. Liverpool ɗin kuma na son ɗaukan ɗan wasan baya na Fulham da Amurka Antonee Robinson don maye gurbin ɗan wasanta na baya Robertson mai shekara 29. Ɗan wasan baya na Bournemouth Kelly mai shekara 25 na dab da zuwa Liverpool ko Tottenham, a yayin da AC Milan da Juventus da sauran ƙungiyoyin Jamus ke zawarcin ɗan wasan na Ingila. Barcelona na tuntuɓar Everton kan ɗan wasan baya na Belgium Amadou Onana mai shekara 22, wanda Arsenal da Chelsea su ma suke zawarcin ɗan wasan. Ɗan wasan gaba na Tottenham da Jamhuriyar Ireland Traore mai shekara 22 ya ja hankalin Ajax da PSV Eindhoven bayan taka rawar gani da ya yi a ƙungiyar Rotterdam. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ƙoƙarin daidaita tawagar tata a ƙarshen kaka idan ta siyar da ɗan wasan tsakiya na Ingila Conor Gallagher mai shekara 24 da sauran fitattun 'yan wasa a ƙungiyar. Chelsea da Manchester United da Paris Saint-Germain na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Netherlands Frenkie de Jong mai shekara 26 sakamakon rashin tabbas kan makomarsa a Barcelona. Arsenal ta amince ta bayar da aron ɗan wasan ta na Brazil Marquinhos ga Fluminense.